Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mana wasu bayani ko kuma ya sunnace mana akan mutuwa wasu abubuwa. Na daidai, alamar da za a gane muminin nan wanda yayi jinya ya daɗe zai mutu, lokacin da araqul jabin ko irqul jabin ya bayyana a fuskarsa. Lokacin da kaga bayan tsananin ciwo sai kaga ya sami ɗan sauƙi, gumi ya fara fita a goshinsa. To wannan in dai ba a yi sa'a ba, alamar mutuwa ke. To idan kaga irin wannan alama ta bayyana, me za ka yi wa ɗan uwanka? Za ka yi masa talqini, za ka yi masa talqinin kalmatu shahada. Za ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kamar kana karatu ne, kamar kana zikiri. Ba za ka ce masa qul la ilaha illallah Muhammadun, ka ce wane ka ce, to ba za ka ce haka ba. Kai dai za ka kama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a gaban shi, har shi ma ya kama ko kuma ya faɗa da zuciyarsa, saboda ya mutu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abu na uku wanda za ka yi masa shine, in kai makaranci ne, za ka karanta Yasin kusa da shi, wato za ka karanta masa suratu Yasin. Bayan ka karanta masa surat Yasin, ka tabbata ya rabu da duniya, za ka rufe idanunsa. Bayan ka rufe idanun shi, abinda za ka yi, wato idanu da baki, domin yawanci idan rai ta fita, idanu za su bi rai din lokacin da mala'iku suna tashi da ita ɗin nan, sai kaga idanu sun buɗu haka, baki kuma sai buɗu tare da su. Saboda haka za ka rufe idanu, za ka rufe wato bakin shi mamacin. Sa'an nan kuma a lokacin ne za ka ba da labarin mutuwarsa, amma ga salihan jama'arsa, kafin ka gaya ma sauran mutane. Sannan kuma za a fara shirinsa. Kada a bari ya yi jinkiri irin abin da mutane saboda alfahari a bar mutum a aika ma ƙasashe daban-daban, wurare daban-daban, dole ba wani dalili. In dai wurin da akwai musulmi, akwai kuma masana yadda za su shirya mamaci, to a yi masa shiri, a shirya shi, a kai shi gidan shi. A tajhizin nan shine abin da za a ce batun wato abin da za a yi masa kamar dai shirye-shirye na sa shi kabari. Sa'an nan kuma kafin a kai shi ga gidansa, akwai abin da za a yi masa, shine na bakwai, wanka. Za a yi mishi wanka. Wannan wanka haƙi ne ga kowane musulmi akan jama'ar musulmi. Saboda haka ba dole ne a biya wani abu sannan a yi ba, amma in an biya ujura aka yi, to an saba ma sunna, wankan kuma ta zauna. Saboda wato wasu mutane sun ɗauka ai kana da haƙƙi ka yi ka karɓi wani abun nan. Abin da ya faru a nan ba za a bayar ba, domin shi wankan abun nan mamaci da kamar ba da shaida gaban kotu ya zama wajibi ne a kanka. Wajibcin shi na fardo kifayatin ga kan jama'a, amma kai wanda ka yi ta'ayyana, wanda aka gane kai ne za ka yi ɗin nan, ya zama fardu ainin a kanka. Saboda haka dole za ka yi mishi wanka ba tare da ka karɓi wani abu daga gare shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kansa aka yi mishi wanka. Lokacin da aka zo za a yi mishi wanka, aka yi jayayya, shin za a yi masa wanka a cikin kayan rigansa ko za a tuɓe shi kamar sauran mutane? Sabai abin ya gagare su. Lokaci mai tsawo aka yanke ana tunani, sun kasa yin wani abu, sai Allah ya rufe su da wani irin bacci, duka kowa yana gyangyaɗi. Can sai suka ji murya yana cewa ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin rigunansa. Haka aka yi, aka wanke shi a cikin rigunan shi. To wanka sunna ce, sai dai shahidai, shuhada ba a yi musu wanka. Sai kuma likafani, shine abu na takwas wanda za a yi. Likafanin nan an fi so ya zama fari, kamar yadda dai aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama likafani cikin riguna guda uku suhuliya. Suhuliya ɗin nan farare masu tsananin fari, ko kuma riguna guda uku farare an kawo su daga garin Suhul. Garin Suhul tana ƙasar Yaman, wasu kuma sun ce haka. Haka an yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato shiri a cikin riguna guda uku. To amma ka gani ana samun hula wanda ake sawa mamaci maimakon riguna guda uku, riga da riga babba, wato riga da wando da kuma wannan mayafi da ake rufe jiki gabaki ɗaya da ita ɗin nan. Kuma wannan likafani ana ɗauka shi daga dukiyar mamaci. Wasu sun ce a'a, daga sulusin abin da ya bari ne, komai kankancin shi. Gaskiya dai za a ɗauka daga dukiyarsa, ba wai sulusi ba, domin sai an gama da shirinsa sannan a fidda wato basussuka, sannan a ba wato magada haƙƙinsu. Duka wannan yakan zo ne tare da batun wannan mutuwa da muka faɗa. Idan kamar mutum ba shi da abu, to a nan sai a karɓa daga dangin shi waɗanda za su ciyar da shi wannan likafani. In babu, ana iya ɗauka daga baitul mali. In babu, ana ɗauka daga jama'ar musulmi su tara su yi wa wannan wato mutum da wanda ya mutu ɗin nan likafani. Wanda yin haka ɗin wajibi ne. Sannan sallah Sai a sallaci shi gawar. Sallan nan shafa'a ce, saboda haka kada ka shiga gasa da wasu malamai da suke ɗauka cewa in an tsaya wurin mamaci daraja ne su wuce gaba su yi sallah. A'a, kada ka ɗauma kanka wannan nauyi. Inda wani ya in Allah ya yafe ka daga wannan, kaga wani mai gaggawa yana so yayi, ka bar ka bashi wuri yayi sallan. Kai dai ka yi ma mamacin addu'a, domin wannan shafa'a ce. Kai fa da kake wucewa gaba kana ce ni na lamince sallah ta karɓaɓɓiya ce a wurin Allah ga wannan mamaci. Shin kana iya lamince wannan? Ba za ka iya kai wannan ba. Saboda haka dole malamai su daina faɗa da jani in jaka wajen sallar matattu. A sa'an nan kuma rakiya. Rakiya shi ma sunna ce in za ka iya ka raka wannan mamaci. Garin rakiya za a tafi da jana'iza tafiya madaidaici. Akwai wasu al'adu, in za a tafi da jana'iza sai a yi marching kamar na soja, ko kuma a wasu ƙasashe haka suke yi, sai ka ji har ma an sa music yana karan karan karan, mutane suna tafiya akan haka. To wannan ko kaɗan bai dace da addinin musulunci ba. Manzon Allah ya koya mana idan mutum za a kai shi kabari a yi gaggawa da shi, ba gudu ba, ba kuma tafiya na takama ba, tafiya dai na al'ada wadda dai gwargwadon tafiyar mutum a cikin nutsuwarsa, amma kuma ba wai yana takama ya nuna mutane wani abun nan ba. Wayannan duka suna daga cikin sunnoni. Shine abu na 10. Na 11, tona kabari. Tona kabari shi ma inda ba a samu waɗanda za su ko da haya za a yi, amma an fi so musulmi su su yi, kamar yadda ƙasashenmu nan muna yi, alhamdulillah, ba ma biyan komai, musulmi sun ɗauka nauyin abun. To haka sunnan take. Saboda dafin ɗin, abin nan, tona kabari, sai kuma binnewa. Binnewa za a binne mamaci binnewa mai kyau, kada a yi wasa da wajen binnewa ɗin nan. Akwai wata kissa ta faru, wato mun tafi haji wata shekara da wani shahararren malamin nan, Allah ya ji karan shi, Sheikh Salim Nur. Tunda muka fita yana sha'awar in dai Allah ya karɓi ransa a binne shi can, wato abin nan a can Madina ko kuma Ahlu Badr. Duk da yana sha'awar haka. Ni kuma nace masa, ka gani, mutuwa a Madina yana da kyau, ka samu abin ne ka a Madina din yana da kyau, amma bari in mun je mu je mu halarci yadda ake binne mutane ka gani. Sai muka je wata rana wani ya mutu, sai muka raka shi Baqi'a. Sai aka tona ɗan rami ƙarami, aka kama mutumin nan aka danne shi, kafafun duka ba to gashi nan dai an nuna masa azaba tun a nan duniya. Aka danne shi ƙarfi da yaji, aka rufe shi, ramin duka ba za ta ishi ƙaramin mutum ba ma, balle a ce ta zama kabari. Da ya gani wannan ya ce, a to Allah ya kai mu lafiya. To kun gani, wato dole binnewa ya zama ya dace da ka'idar sunna. Fa ba'atha Allahu ghuraban
يبحث في الأرض ليريه
kaifa yuwari sau'ata akhi. Ta nan ne aka karɓi ashe binnewa sunna ce na ‘yan adam, sunna ce na mutuwa tun zamanin sayyidina Adam alaihi salam har tashin kiyama. Idan mutum ya mutu za a binne shi. Kuma in ka lura dukkan ma al'ummu musulmi da waɗanda ba musulmi ba duka dai binnewa suke yi. Haka nan kuma bayan wannan, shi wanda ya mutu ɗin nan ba za ka ambace shi da mummunan aikinsa ko kuma mummunan wasu kalmomi ba, ka bar shi da ubangijinsa. Kuma lokacin da aka binne shi ɗin nan, tun ba ku bar wurin za ku yi masa istighfari kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Haka kuma za ka ziyarce shi, domin ziyarar mamaci sunna ce na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ziyara na ka je ka yi masa addu'a ne, na kuma ka wa'azantu, ka karɓi wa'azi, wato ka wa'azantar da kanka da ganin kabura. Mutumin nan ko mutanen nan su ma suna nan da a duniya suna jin daɗin abin da kake jin daɗin sa, suna son su zauna, amma kaga yau sai shiru kake ji, dukan su gaba ɗaya sun bar duniya, wata rana kai ma kana wurin su. Wannan ya isa wa'azi ga mai imani.